Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Buba Galadima ya bayyana cewa Tinubu na zaton ba za a iya kayar da shi ba a zaɓen 2027, amma 'yan Najeriya za su haɗa kai domin kawo ƙarshen sa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jigo a jam'iyyar NDC Buba Galadima ya yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai domin tunkarar babban zaɓe na shugaban ƙasa na 2027. Galadima ya bayyana hakan ne a Abuja yayin ƙaddamar da kwamitin sasanta rikicin cikin gida na jam'iyyar NDC. Ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da matsayinsa wajen kare muradin APC tare da ƙoƙarin hana jam'iyyun adawa samar da 'yan takara da za su iya kalubalantarsa. A cewarsa, shugaban ƙasar baya shirin fuskantar zaɓe na yau da kullum da 'yan adawa. Shugaban ƙasa baya tunanin zai fafata da kowa, amma ba za mu bari hakan ya faru ba. Ko akwatin gawa ne babu kowa a ciki, dole 'yan Najeriya su haɗa kai domin kore shi, domin kare ƙasar nan. Galadima ya kuma yi zargin cewa Tinubu ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara dokar zaɓe da yadda ta zama amfani da muradin siyasarsa. A nasa ɓangaren, jigo a jam'iyyar NDC Port Otumi, wadda ke jagoranci sabon kwamitin sasanta rikicin jam'iyyar, ya bayyana kwarin gwiwa cewa kwamitin za ta magance matsalolin cikin gida tare da haɗa kan membobin jam'iyyar gabanin zaɓen 2027. Zaɓen 2027 na ƙara ɗaukar zafi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.